Wabarakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijira na da shekara 1447.
Nan dai Ɗan Katsari, wallahi ba mu da tsaro, ba mu da tsaro Ɗan Katsari, wallahi ni na waɗi, ba mu tsaro, ba mu da tsaro wallahi. In ana canza mana iko a canza Allah, in ba a canza mana iko kuma a bari, amma ba ta yiwuwa a ce ga gari a rasa wanda zai buɗe baki shi magana. In yaro yayi magana a ce mashayi na, in babba yayi magana a ce mashayi, to wallahi ba ta yiwuwa. Don wata rana sai ka zo ka iske ana buga in buga da talaka da iko lai, tunda babu tsaro. Eh, an yi magana a ga laihin talaka, a ce talaka shine aka hawa kullum, wallahi ba ta yiwuwa.
Masu hikima suka ce, abin da ya jefa kusu wuta ya fi wuta zahi. Bisa ga dukkan alamu, mutanen Sarauniya da na Baura rayuwarsu da ta ɓace cikin garin Ɗan Katsari.
Katsari babu tsaro, babu tsaro. Mere mu na Katsari in kaga ya taho sai projet. Sai projet. Har ka gashe sai babu tsaro, babu tsaro Katsari. Sai bidan mata, babu tsaro. Shekaran jiya da yaro na ya halbe musa mota uku an ka tasowa an ka tai kamun shi. Na an ka kashe mutum jiya ma an kire su sun ki zuwa. Babu tsaro Katsari, babu tsaro Katsari.
Wani babban abin takaici a cewar su, tun a kwanan baya hanyar da 'yan ta'adda suka saba shigowa su kwashe masu bisashe ko kuma su walaƙanta su kullum ita ce, amma ba a taɓa ɗaukar wani mataki a daƙile abin. Abin da ya sa mutanen Sarauniya hushi suna ga nuna ɓacin ransu.
In dare yayi baka kwana, in so yayi kana tsoron ka hita a tare bisashen ka, kuma bisashen ga in ka kira ya iko bai zuwa. Na cikin garin Ɗan Katsari yanzu jiya da dare 21 ga wata kare 10 na dare an ka zo an ka tare bisashe nan Montiri an ka tare su. Mun ka kira iko bai ba. Har yanzu magana gara kai bisashen ta kuma an kiran ya kowa, duk magabata an kiran ya kowa ba su ba. Saboda haka jama'a kusan cikin halin da muke ciki. Wallahi halin gada muke ciki harka ta lalace. Babu dai tsaro yau, babu shi gobe. Kuma gaskiya ba.
Wannan fitowa da mutane suka yi cikin garin Ɗan Katsari ya ƙara shaida ma duniya cewa lalle ilalla tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma cewar da ake yi Cani ya fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji ta tabbata gaskiya, tun da gashi mutanen gari da bakinsu suna kuɗi da babban murya cewa ko an kira jami'an tsaro FDS su ba da agajin gaugawa ba su zuwa, abin da ke gaskata maganganun da mutane ke yi cikin garuruwa daban-daban na ƙasarmu da ke fuskantar har-haren ta'addanci. Idan ba a manta ba, ko a kwanan baya Janaral Salau Barmu ya je garin Makalondi ya faɗi da babban murya zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka cewa fa shi baya ɓoye musu komi, komi ya taɓarɓare kuma baya tammaha a samo sauyi. Saboda ko ba komi, da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka su kan kansu suna cikin mawuyacin hali na rashin isasshe kuma wadatacce ingantaccen abinci da za su ci su samu ƙarfin gwiwar kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. A gefe guda kuma ta tabbata suna da matsala irin ta kayan aiki. Da yawa za su azama kansu ayar tambayar cewa menene yasa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ke nuna ire-iren waɗannan halaye? Ai abin ba ya da wuya, bugun ganga da lauje. Mayya mayya gasum gasum da ya kamata su shiga gaba su aiwatar da wannan aiki da saboda shi ne suke sanye da kaki sun komo cikin garin Yamai sun kwanta, wasu kuma a sassa daban-daban na ƙasarmu sun shige cikin birrika suna shan AC, daga gouverneur sai préfet sai AD sai wani receveur sai wani DG sai PCA da dai sauransu. 'Yan ƙanana ƙanana suna ji suna gani suna kallon su suna ci gaba da handama da babakere gami da nepotism. Wannan abu Shi kaɗai ya isa ya sanyaya ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka gwiwa su kasa nuna kataɓus wajen yaƙi da ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar. A karon farko, abin da ba a saba gani ba tsakanin Kau da Cintabaradan cikin jihar Tawa, a jiya Asabar 21 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, wasu mutane ɗauke da makamai suka yo kutse cikin garin Ido da ke da tazara ta nisan kilomita 25 da birnin Cinta, ma'ana tsakanin hanyar Kau da Cintabaradan, inda wani kamfani mallakar ƙasar Tunisia da ake kira da suna MBC ke aiwatar da aikin gyaran hanya. Mutanen ɗauke da makamai suka shigo cikin garin Ido da misalin ƙarfe 3:30 na rana, ijiya na ganin ijiya, suka ƙuga ma motoci da kuma danƙarayen da ke aiwatar da wannan aiki wuta, sai da suka ƙone ƙurmumus. Irin salon ga da 'yan ta'adda ke amfani da shi cikin maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali, su zo su ƙone komi, to shi ne ya faru cikin garin Iduk. Ko baya ga motoci da danƙarayen da suka ƙuga ma wuta, har ila yau sun lalata na'urorin sadarwa na wayar tafi da gidanka da ake kira da suna réseau téléphonique. A wani ɓangare kuma, faɗan ƙabilanci ne ya faru cikin wani gari da ake kira da suna Faska da ke cikin ƙaramar hukumar Bana, gundumar Gaya, cikin jihar Dosso. Al'amarin ya faru ne a ranar Laraba 17 ga watan Fabrairun da ta gabata, inda wasu mutane ɗauke da makamai suka yo kutse cikin garin, suka ƙuga ma gidajen mutane wuta, sannan kuma suka ci gaba da halbi bisa kan mai uwa da wabi, abin da ya sanadiyar salwantar rayuwar mutane 11, suka huce suka yi tahiya abinsu. Washe garin aiwatar da wannan aiki, ranar Alhamis 18 ga watan Fabrairun da ta gabata, ranar farko cikin watan Ramadana, su kuma mutanen garin suka yi tattaki sai zuwa wata riga ta Hillani, su ma suka je suka ƙuga wuta kuma suka hallakar da mutane biyu, abin da ya sanadiyar salwantar rayuwar mutane 13 gaba ɗaya baki ɗayansu. Saboda mutanen sun yi haka, a cewar majiyoyi na kusa da abin, suna tammaha cewa su mutanen da ke rayuwa a wannan riga kamar suna da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wancan aiki. Wannan dai shi ne karo na biyu ana aiwatar da makamancin wannan karan aiki cikin garin na Faska. A cewar shaidun gani da ido, al'amarin kwa yana ta yin ƙamari sakamakon gurɓacewar tsarin zamantakewar jama'a. Sai kuma cikin jihar Tillabéri, bisa hanyar nan da ke tsakanin garin Wanzarbe da Bankilare, inda wata mota ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ta taka wani abun kwashewa da ya sanadiyar salwantar rayuwar mutum guda a cikinsu, biyu kuma suka jikkata, waɗanda aka ɗauko su jina-jina aka kawo su a ma'aikatar kiwon lafiya ta su sojoji. A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, al'amarin ya faru a jajibirin shiga cikin watan Ramadana, ma'ana ranar Laraba 17 ga watan Fabrairun da ta gabata. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa wannan al'amari da ke ci gaba da faruwa a cikin shi wannan yanki na kan iyaka uku, 'yan ta'adda ne na ƙungiya ta État Islamique ke aiwatar da wannan aiki, kasancewar sun samu gindin zama a wannan yanki. Ko a satin da ya gabata, tsakanin garin Bosai da Sabula, wani gari da ke da nisan kilomita 7 da birnin Falmey, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun samu nasarar hidda wasu abubuwan kwashewa da 'yan ta'adda suka turbuɗe a wannan yanki. Allah dai ya gyara, babu motar da ta taka, ballantana rayuwar mutane ta salwanci. To wannan shi ne mawuyacin halin da Cani da shi da kwamba ganin shi suka tsunduma wannan ƙasa tamu mai dubun albarka ciki tun bayan da suka aiwatar da karan aikin cin amanar ƙasa na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Nan mutane su mutu, Nan a zo a kwashe masa dabbobi, nan a ƙone kasuwa, ma'aikata sun wahala, tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance. Amma Cani ba abin da ya dame shi, shi dai illa iyaka son da yake yi da ƙarhi da yaji tsakanin ƙarya da gaskiya in sai ya sami gindin zama. Cani, babu yadda za a yi ka ga daidai da kai da wanda ya turo ka gami da kwambaganinku, saboda alkawali ne na lillahi wahidul qaharu. Babu yadda za a yi a ci amana kuma a samu galaba. Da kai da ɗan kwashi da makami ko kuma mutumin da ya yi kuce cikin gidan mu ta gaba.